الحساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج، يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina da girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka don ɗorawa da karatu a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. A yau muna 20 ga watan Ramadan na shekara ta 1443 daidai da yin hijira annabi mu, annabi tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 21 ga watan huɗu da miladiyar haihuwar annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2022. Mun samu jinkirin farawa da wuri a yau saboda wasu dalilai, sai a yi haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Abu na farko, kafin shiga karatu, kamar yadda aka saba, muna ta muka duba tambayoyi, sai dai yau za a yi haƙuri tun da mun yi latti, gaskiya ba za mu duba tambaya ko ɗaya ba, sai dai mu shiga karatu insha Allah, sai dai gobe masu tambayoyi sai su yi haƙuri in Allah ya amince. Na biyu, a jiya na ambata mana cewa mun kammala daga aya ta farko har zuwa kan aya ta 10, pejin farko kenan. Za mu tashi kan aya ta 11, wanda wannan aya ta 11 tana magana ne akan wato hukuncin ko kuma tsarkake na Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificiya, musamman idan ka cire Khadija, babu wata ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so a cikin matansa sama da ita na Aisha, Allah ya kara mata yadda. A jiya mun yi tafsirin abin da ya shafi ƙazafi, hukuncin ƙazafi da kuma hukuncin mutum da zai zargi matar shi da zina ko kuma ya kama ta tana zina. Mun ji cewa ga hukuncin da ake yi musu waɗanda idan suka jefi masu imani katangaggu ma'ana da ƙazafi na zina, ana yi musu Bulala 80 idan babu shaidu guda huɗu kamar yadda shari'a ta tanada. Amma idan kuma an samu wato ainihin miji ne ya kama matar shi tana zina, Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu. Nan kuma nan ma akwai wato hukunci, shi kuma ba zai kawo shaidu huɗu ba ne kamar sauran mutane. Shi kuma za a rantsar da shi, da shi ake ce ma li'ani. Zai zo yi rantsuwa da Allah ya kama ta tana zina, zai yi wannan rantsuwa sau huɗu, na biyar ya roƙi Allah ya tabbatar da tsinuwa a kan shi idan abin da ya faɗa ƙarya yake yi mata. Idan an yi haka, ita ma za ta fito ta yi rantsuwa kamar yadda yi. Wanda a jiya mun ambata cewa wannan ya faru ne da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matarsa, wanda ake ce mai Hilal wato ainihin Ibni Umayya. Hilal ibn Umayya shine wannan al'amari ya faru da shi da matarsa, wanda sanadiyarsa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi bayan rantsuwar da yi cewa wallahi na tabbas na kama ta tana zina kuma ban da shaida, kuma gaskiya nake da ita, Allah sai ya saukar da ayoyin da zai wanke ni ba tare da an yi min haddi ba. Domin ba duk waɗannan ayoyin ba za a mai bulala 80 kamar yadda ake duk wanda yi ma katangaggen mutum ƙarfi. Domin ji cewa dalilin shi a saukar da waɗannan ayoyi har zuwa li'ani din, har rantsuwar shi da kuma rantsuwarta. Wanda a ƙarshen ruwaya ɗin asbabun nuzul ɗin ya nuna cewa ita ma ta zo ta rantse kamar yadda ya rantse, domin ta kuɓutar da familinta da gidansu, don kar a yi wa gidansu wato ainihin kar a ɓata sunan gidansu da cewa mazinata ne. Wannan yasa ita ma ta rantse. Annabi ya ce to tunda yanzu ta rantse, shi ma ya rantse, abin da ya kamata a yi wato a je a ga a jira ta haihu da wannan cikin da yake cikin jikinta, domin shi wanda ake zarginta da shi ko kuma mijin ya kama su da ita shine Sharik bin Samha ko Sa'ama. Annabi ya ce to idan an ga ɗan yayi dantse ko wato ainihin ƙafafuwa irin na Sharik bin wato ainihin Sa'ama da siffofin shi da fuskar da wasu abubuwa, wannan ɗan lalle ya tabbata cewa zina ta ita haife shi. Idan kuma ɗan yayi kama da wannan mijin nata Hilal bin Abi Umayya, to wannan ɗa ya tabbata shi wato ainihin Hilal ya yi mata ƙazafi ne, sai a yi masa bulala. Kuma abin da ya faru kenan da ƙarshe ta samu ɗan, amma tabbas ɗan ya yi kama da duk siffofin shi da yanayin ƙafarsa da hannunsa da komai nashi ya yi kama da wancan mutumi da mijinta yake zargin cewa sun yi zina ne aka same shi. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu, Allah ya sa mu dace. Mun ambata cewa yau za mu karanta wannan dogon hadisi ne da ya zama shine sanadiyar jawo wannan zargi da ake wa Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, balma amarya a gidan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wanda insha Allah za mu karanta aya ta farko cikin waɗannan ayoyi guda 10 ko guda 18 waɗanda Allah ya saukar da su don tsarkake Aisha da kuma wanke ta, kafin mu kai ga hadisin kai tsaye insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا كاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu wajen karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma yin aiki da daidai. Abinda za mu faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu faɗa. Allah da mu da ku, Allah ya azurta mu da ikhlasi wajen faɗi da kuma sauraro. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da ikon wato ainihin ya azurta mu da ikhlasi, mu samu dacewa da wato ainihin abin da ya kamata mu dace da shi na umarni da kuma hani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da al-ifki. Al-ifki shine wato ainihin ƙirƙirar ƙarya. Allah ya ce lalle waɗanda suka zo da ƙirƙirar ƙarya daga cikin ku. Sai Allah ya ce usbatun minkum, wasu jama'a ne, wasu tawaga ne daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi zargin ko kada ku yi zato ko tsammanin haka sharri ne a gare ku. Bal Allah ya ce a'aha huwa khairun lakum, hakan alkhairi ne a gare ku. Li kulli imri'in minhum, kowane mutum guda daga cikin su maktasaba min al-ithm, wato ainihin ya wato ainihin aikata zunubi daga cikin zunubai masu girma. Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya wato ainihin jibinci girman zunubi minhum daga cikin waɗannan usbatun minkum din, lahu azabun azim, yana da azaba wacce take mai raɗaɗi, wacce take azaba wato ainihin mai kuna ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya kawo wannan aya ta farko a cikin aya ta 11 a cikin waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake mamanmu kuma uwa a gare mu, wato ainihin uwa ta masu imani, amarya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Allah ya kara mata yadda. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa matan annabi iyaye ne a gare mu. Allah ya gaya mana cewa wa azwajuhu ummahatul mu'minina, matayen annabi iyaye ne na dukkan masu imani. Allah ka samu daga cikin masu imani. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fassara wannan aya guda ɗaya da ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, sai ce ai aswa'ul kadhib ala Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha ya qadhiha. Wato ainihin mafi aka ce al-ifki shine mafi munin wato ainihin ƙarya da za a ƙirƙira ko kuma da aka ƙirƙira, to gawa wacce aka jingina ta akan Aisha uwar masu imani, Allah ya kare yadda da ita, na yadda aka yi mata kazafi na wato ainihin zina, kamar yadda za mu zo mu karanta abin da ya faru. Allah ya ce usbatun minkum, waɗanda suka yi wannan aikin wasu jama'a ne, bi ma'ana jama'atun minal mu'minina, wasu jama'a ne daga cikin masu imani waɗanda suka yi wannan aika-aika. Allah ya ce la tahsibu ko la tahsabu ayyuhal mu'minina ghayrul usba, kada ku yi zato ku masu imani waɗanda ba su suka yi wancan kulle-kullen ba, kar ku yi zaton wannan sharrin da aka yi wa Aisha sharrun lakum, sharri ne a gare ku, ai bima asabakum fihi, na abin da yasa zai same ku a cikin sa. Bal Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, wannan zargin da ai wa Aisha Huwa khairul lakum, shine abin da yake mafi alkhairi a tare da ku. Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Kowane mutum daga cikin waɗannan waɗanda suka yi wannan ƙirƙira, waɗanda suka yi wannan ƙirƙirar ƙarya ga Aisha, to maktasaba min al-ism, kowannen su ya ɗauki wato ainihin wani kaso, wani ɓangare na daga wato ainihin zunubin abin da ya aikata. Amma wallazi tawalla kibra, wanda ya ɗau laifin mafi girma, ya binci al'amarin laifin, ya ɗau matsalar, ya ɗauke ta gaba gaɗi gadan-gadan, idin ga yayata ta, idin ga kururutawa, ya dinga ƙarawa a cikin al'umma, a cikin sahabbai, wanda ya wannan aika-aikan, wato ma da ce wa huwa Abdullahi ibn Ubay, shine Abdullahi dan Ubayyu ibn Salul, shugaban munafikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to shi Ubayyu ibn Salul lahu azabun azim, yana da azaba mai radadi, azaba mai zafi, huwa naru fil akhirah, ita ce wuta a ranar alkiyama, a ranar wato ainihin lahira. Kafin mu ci gaba da fassara sauran ayoyin da suke a gaban wannan aya, Allah madaukakin sarki ya yi nufin ijarabcina na Aisha radiyallahu anha da wannan jarabawa da kuke gani, ta yadda aka yi wato ainihin mata ƙazafi da wannan wato ainihin mummunan kalma. Aisha tana daga cikin matan Annabi. Annabi ya auri mata guda 11 a rayuwarsa. Ya zauna da tara at one time, a lokaci guda ɗaya. An fahimta ko? Waɗannan mataye guda tara da Annabi ya aura ko 11, dukkanin guda 10 Annabi ya aure su ne bayan rasuwar Khadija, uwar gidansa kenan, wato ainihin kuma uwar ƴaƴansa gabaki ɗayansu in ka cire Ibrahim. Ƴaƴan Annabi guda bakwai ne, Khadija ta haifi guda shida daga cikinsu. Ibrahim shine Mariya Qibtiyya ta haife shi a ƙarshe-ƙarshe. An gane ko? Amma shidan duka ƴaƴan Khadija ne. To bayan rasuwar Khadija, Annabi ya auri sauran matan da ya aura har wato ainihin guda 10 kenan bayan Khadija. To Aisha ta zama fitacciya, zaɓaɓɓiya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kusanta sama da sauran matan baki ɗaya, duk da cewa a wajen matsayi da daraja kuma ana fifita Khadija radiyallahu anha, kasancewar ta ita ce matar Annabi ta farko, kuma ita ce uwar ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma ta wato ainihin taimakawa Annabi da dukiyarta da ƙarfinta da power da take da ita a lokacin da su waɗancan matan ma ba su. An gane ko? A kuma lokacin da shi Annabi da addinin Musulunci yake da buƙatar wannan taimakon, sai zama Khadija ita ta samu wannan darajar. Shi yasa Annabi bai ma mata kishiya ba sai bayan rasuwarta. Kuma Annabi yana kishinta, yana darajata, yana yin firarta a cikin matansa hatta bayan rasuwarta, yana girmama ta da fifita matsayinta akan duk wacce ba ita ba. Ta kai saboda matsayin Khadija, wato ainihin ko ƙawayenta suka kawo mu Annabi ziyara, Annabi yakan tashi da ya miƙe ya je ya taro su saboda yadda yake girmama Khadija radiyallahu anha. To da haka bayan Khadija dai ka iya cewa kuma to wacce Annabi ya kulawa da so da ƙauna ita ce Aisha radiyallahu anha. An taɓa tambayar sa, a cikin matanka wa ka fi so? Annabi ya ce Aisha. A cikin matan duniya wa ka fi so? Annabi ya ce Aisha. A cikin maza fa? Ya ce babanta. An gane ko? Tana da daraja wanda suke wasu khasa'is ne nata ita Aisha, wanda kuma duk sauran matan ba wanda ya samu wannan darajar irinta. Bi ma'ana kaga ya kamata kafin mu a soke miki Aisha ko kuma a zage ta gabanki ko a ce kafira ce ko mazinaciya ce, ya kamata a ga miki qualities ɗinta wanda sauran matan duniya duka ba samu wannan darajar ba, hatta matan nashi ma ba su same ta ba. Daga ciki dai kun ga Annabi ya ambata karar cewa ita ya fi so a cikin matan duniya baki ɗaya. Na biyu kuma a cikin maza ya ce babanta. An kaga wannan ba matsayi ne babba, ko ba haka ba ne? Na uku, ita Aisha ita kaɗai ce cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce Annabi ya aure ta a matsayin budurwa, yarinya ɗanya sharaf, an gane ko, wanda bata taɓa yin aure ba. Amma sauran matan shi duka, da Khadija da su Hafsa da su Maimuna su Zainab su Ramla, wannan dukkaninsu Annabi ya aure su ne Bayan sun taɓa yin aure, ma'ana a matsayin zawarawa. An fahimta ko? Amma ita Aisha ita ce Annabi ya ɓare ta fil a leda. An gane ko? Kaga wannan ai matsayi ne babba, ko ba matsayi ba ne? Daga cikin matsayin da Aisha ta samu mafi girma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta ta kasance ta ce ina alfahari da wannan. Annabi ya rasu ne akan hannunta, tsakanin kirjinta da hannayenta, tana rungume da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya kamata ku san wannan. Ta rasu, Annabi ya rasu a hannunta, tana rungume da shi akan jinyar da Annabi yake na ƙarshe. Annabi a hannunta ya rasu, bai rasu hannun Zainab ba ko Hafsa ko Maimuna ko wata daga cikin matan ba, ya rasu a hannunta. Wani abu da ya fi wannan burgewa shine lokacin da Annabi ciwo ya mai tsanani, ana rotating ɗin shi a ɗakin matansa, sai ya roƙe su cewa kasancewar ban da lafiya, a ɗauke ni a na kai ni nan ɗakin, a ɗauke ni a kai ni nan ɗakin. Yace da za ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe mun, a yi jinya ta a ɗakin Aisha, tunda dai kun ga ban da lafiya, ban da wani ƙarfi, maimakon a riƙa yawo da ni, ku bar da ɗakin Aisha in ƙarasa jinya ta. Matan suka ce mun amince, mun yafe, ka yi jinya ɗakin Aisha. Ina da irin matan mu ne na yau, za ta ce wallahi ko mutuwa za ka yi an kawo ka ɗaki. Sai ba wa shi. Da haka za su ce, amma Aisha, amma suka amince, suka ce babu komai, mun amince, mun yafe. Kun san akwai fa matan da billahi da ba ta da lafiya, amma ranar kwanan ta ne ba za ta yi wa mijin komai ba, amma ba za ta yadda wai ta ba wa abokiyar zaman ta wannan kwanan ba. Ba haka ba ne? Akwai su da yawa ai. Kuskure ne. Allah ya ƙara mata yadda, sau Allah ya ƙara musu yadda baki ɗayansu, suka yadda cewa Annabi ya zauna ya wato ainihin kwana ya ci gaba da jinya a ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan yasa duk suka yi ittifaqi ya ci gaba da yin jinya a ɗakin Aisha. Daga nan kuma wato ainihin har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rasu a ɗakin Aisha, kuma aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha. Wannan ma yana daga cikin darajar Aisha da matsayinta da fallarta akan saura. Ɗakin nata a nan aka rufe manzon Allah, nan kabarin su yake, kuma har yau kabarin Annabi inda yake a Madina ɗakin Aisha ne. Duk yadda baki a ƙaunar Aisha ko baka ƙaunar Aisha, to har yau Annabi a ɗakin Aisha yake. Don bayan ya rasu Allah ya karɓi rayuwar shi, duk sahabban Annabi Muhammadu suka yi ittifaqi sallallahu alaihi wasallam cewa za a rufe Annabi ne a inda ya mutu. Annabawa ba a ɗaukar su daga wani guri zuwa wata makabarta, domin ana kai mutane makabarta ne domin a riƙa yi musu addu'a su haɗu da mutanen kirki. Shi kuma already dama ɗan aljanna ne, aljannar ma tasu ce, su ne da aljannar. Da haka an ce annabawa ana rufe su ne a gidajensu, a inda su rasu a nan ake binne su. Wannan yasa aka rufe manzon Allah a ɗakin Aisha. Abubakar ya zo ya yi shekara 2 ya rasu, aka ƙara rufe shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha. Umar ya zo ya rasu, shi ma aka rufe shi kusa da Sayyidina Abubakar a ɗakin Aisha. Wannan daraja ce ko ba daraja ba? To amma haka sai a samu wasu matsiyata kuma Aisha suke zagi. To me ya jawo ake zagin Aisha? Me ya jawo wannan zargin da Allah ya sauka waɗannan ayoyin guda 18, kamar yadda da yawa malamai suka ce sun kai 18, wasu suka ce ayoyin guda 10 ne. Me ya jawo zargin? To shine hadisin da za mu karanta gashi nan, ta iya wa mu karanta shi complete, ta iya wa kuma ba mu samu karanta shi gaba ɗaya ba saboda lokaci. Na ɗan buga takardun hadisin ga sunan kamar kofi 15 ne, don wasu ɗan duba su zama tare da ni, kare zama kawai kuna saurare na wata ma ta kama bacci. Wannan yasa kuma da kuɗi na buga kusa ba buga guda 100 ba, ba zan iya buga 100 ba, ba za su wadata ba. Yasa na buga iya gwargwadon abin da aljihuna zai iya ɗauka, sauran da ba samu sai su yi haƙuri. Ina jin shugaba ba bata samu ba, saboda wasu su ɗan zama tare da ni, kar ya zama kawai ina ta bayani kuma babu, tun da mun bar yanzu tafsirin mun shiga wato ainihin fassara wato ainihin ayoyin. Saboda in ba haka ba wata sai ta ce to a ba rami, me ya kawo maganar rami? Ana son ai ko ba haka ba ne? Eh, makaho ne aka ce da shi a ka wuce babu rami, ce to ba rami, me ya kawo maganar rami? To me ya kawo ake zagin Aisha, ake zargin ta yi zina? Shi da za mu kawo kisa dan ta yayi wa kila akwai ɗalibai iri na da baki taba jin me dalilin ma zargin ba.
Kila baki taba jin me ya jawo ake yi mata ƙazafin. Haka ne ko ba haka bane? Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Ahmad duk sun fitar da waɗannan hadisai a cikin littattafansu ingantattu masu albarka. Na? Ke tuka iya. Malam ya ce bayan ya kawo wannan aya, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Asbab, malam sai ce to asbabu nuzulil aya, dalilan ko dalilin saukar wannan aya. An gane ko? Dalilin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Akhraja Shaykhani wa ghairihima an Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safar. Imam al-Bukhari da Imam Muslim da wasunsu daga cikin malaman hadisi sun fitar da wannan hadisin a cikin littattafansu. Hadisin ruwayar Aisha ne, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mai maganar fallata yanzu. Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safran. Aisha ta ce manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance idan yayi nufin yin tafiya. Wannan hadisin malamai suka ce an fitar da mas'ala a cikin shi ta kai mas'ala 300. Ta kai mas'ala ɗaya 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 har 300. Da haka wasu take da hikima, akwai guraren da aka riƙa makin tana kiyaye su, tana rubuta wasu abubuwa. Hadisin ya fitar da mas'ala da ta haura 300 da wani abu. Annabi ya kasance idan arada safaran, idan yayi nufin yin tafiya, fa kharaja aqra'a baina nisa'ihi. Annabi yakan yi qura'a, a gane ko? Yakan yi qura'a a tsakanin wato ainihin matayensa. Tunda na gaya muku yanzu annabi yana da mata nawa? Na 11. Ya zauna da nawa a lokaci guda? Tara at one time. An fahimta ko? To kaga mutumin da yake da mata tara, kaga ai dole akwai ƙwarewa wajen iya jagoranci, akwai ƙwarewa wajen iya shugabanci. Mai mata ɗaya ma wani bai iya adalci, ina ga mai mata tara. An gane ko? Shi yasa kaga ai idan ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Duk maza su suke jama kansu. In ka san tun farko ba ka iya adalci, ko ba ka iya ciyarwa, ko ba ka iya musu adalci wajen sutura, ko wajen gurin kwana, ko wajen rabon kwana, ko wani abu makamancin wannan, Allah ya ce fa wahida. Ka tsaya da guda ɗayar ka ai ta maneji a mutu haka. Bai ba da ka zo ka ɗebo biyu, ka ɗebo ma kanka wuta, ka zo kai baka samu aljanna ba, su ba su samu ba. Kullun rigima, ka kasa tsota, ka kasa adalci. Ba haka bane? Sai ka zama kawai kai ma ka zaman ka da matar ka guda, a zauna lafiya, ta cuce ka, ka cuce ta. A ga ba da ke nake ba, yin karatu na nake, ana cikin haɗari. An gane ko? Sai kenan sai a zauna lafiya. To annabi ƙwararre ne, ya kasance annabi idan ya ɗan yi tafiya, aqra'a baina nisa'i, annabi yakan yi ƙura'a. Bi ma'ana kusa abin da ake cewa ƙura'a ko? Sai a zo a yi kamar zaɓe, bi ma'ana sai a yi ƙura'a tsakanin mata ta su tara ne. Yanzu sai a zo a yi a zuba takardu ƙila, mun gane ko? Sai a sa wannan tafiya, wannan zaman gida. Tunda su tara ne, kaga za a rubuta zaman gida guda nawa? Guda takwas. Tafiya nawa? Ɗaya. Sai a zuba, sai a ce kowa ta zo ta zaɓa. To da aka yi wannan ƙura'a, an gane ko? Fa ayyatuhunna kharaja sahamuha kharaja biha ma'ahu. Duk wacce ta zaɓo ta samu wannan ƙura'ar, ta bi ma'ana ta zaɓo wannan tafiyar, to annabi ya kasance da ita za a yi tafiya. Fa aqra'a bainana, sai aka yi ƙura'a a tsakaninmu, in ji Aisha, fi gazwatin gazaha, a wani yaƙi da annabi zai je wannan yaƙin, zai halarci wannan yaƙi. Da aka yi wannan ƙura'a, fa kharaja sahami, sai wato ainihin zaɓi na ko wanda na cinko, sai ya zama ni ne na cinko tafiya, ma'ana ni na zaɓo wanda shi ne za a yi tafiya da shi. To kaga yanzu sai Aisha ta ka cinko, an gane ko? To yanzu da matan irin matan ku ne sai a ce dama ai ya kusanta, an gane ko? Dama ya fi ƙaunarta. To sai Aisha ta zaɓo wannan bisa sa'a, kila kuma dama ta yi addu'a, ta yi roƙon Allah. Shikenan dai sai fakharashtu, sai aka fita da ni wannan yaƙin. Wa zalika ba'da ma anzal hijabi.
Wannan kuma ya faru ne bayan an saukar da ayar hijabi. Za mu riƙa liƙe har da wani bayani saboda ba lallai mu dawo mu hadisi ba. Da haka kun ga an yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kan Aisha. Annabi dama in zai tafiya yakan yi ƙuri'a saboda yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato bai yiwa a ce magidanci mai mata tara irin shi a ce zai yi tafiya babu ɗaya daga cikin mata za ta je tana ɗan raka shi ko kuma tana ɗan biya mai wasu buƙatoci nashi na tafiya ko wani wasu uzurka na yau da kullum. An gane ko? Da haka kuma kun sani cewa akwai mata ma da ana fita yaƙi da su saboda suna ba da wasu gudunmawa a filin yaƙi, irin su kwamanda, an gane ko, da ba su da tsoro, akan tafi da su. Idan an je filin yaƙi akan musu gurinsu na musamman. Abu aikinsu a filin yaƙi shine, wato idan an samu rauni wa musulmai masu imani, akan kawo musu treatment, irin wanda aka mai rauni ko karaya sai su ɗora shi, ko wanda jini ke zuba sai su toshe jinin. Bi ma'ana da za su iya ba mutum gudunmawar gaggawa, first aid, kafin a dawo gida. Wannan shine aikin su. Kuna tare da ni kuwa? Da haka ana fita da mata yaƙi. Da haka Annabi yakan fita da matan shi inda ya tafiya. Kuma wannan yana daga cikin ƙwarewa, idan Allah ya sa kana da mata da yawa, yau in za ka yi tafiya ka ɗau wannan ka tafi da ita, in za a yi tafiya next kuma a ɗau wannan. To sai dai idan muka ce za mu ɗau wancan hukuncin da Annabi suke a wancan zamani na ƙuri'a ake yi a yau, in muka ce ƙuri'a za a yi, matan yau ba za a zauna lafiya. An gane ko? An yi ƙuri'a ya faɗa kan amarya, a kuma yin ƙuri'a ta faɗa kan amarya, tafiya ta uku ta kuma zuwa ai ƙuri'a ta faɗa kan amarya. Na rantse da Allah ba za ta yi ba. Uwar gida za ta ce to wallahi wannan munafincin ba da ni ba. Da haka a yau abin da yake shawara ga mazaje, idan kana da mata biyu ko uku ko huɗu, an gane ko, idan za ka yi tafiya yau sai ka ɗau wannan, idan za a yi next sai a ɗau wacce, idan za a yi next sai a ɗau wacce. An gane ko? In kuma su biyu ne, in an tafi da wannan, to tafiya mai zuwa kuma sai a tafi da wannan. Sai dai idan tana da wani uzuri da yake tabbatacce, to shikenan kuma sai ta ba ma wannan a matsayin aro. Yanzu ita za a yi tafiya da ita so nawa kenan an samu dama? So biyu. An lura? Ɗaya daga cikin malamanmu, manyan malamanmu, yana zuwa umara duk wata, duk bayan wata 3 sai ya je Saudiya, sai ya je ya yi aiki. An gane ko? Da haka duk zuwa yakan tafi da ɗaya. To amma kuma akwai uwar gidan shi, ita ticket ɗinta na jirginta automatic ne, permanent ne. Ita to ya fifita ta ne saboda ita lokacin da a ɗaura musu aure a kawo mai ita a bukka, a kawo mai ita irin ɗakin nan na yayi, sai ta haƙuri ai ta murzawa har yau ya zama alhaji, ya zama mai kuɗi. Da haka duk lokacin da zai duk bayan wata 3 nan, ita da ita ake zuwa, kujerar ta ba ta rawa. Ya fifita uwar gida akan kowa, matan shi uku. Amma idan za a tafi yanzu, to cikin ukun nan sai a ɗau ɗaya, sai a haɗa da uwar gida. Kaga yayi ko bai ba? Kuma kun san ya adalci yayi. Sai a tafi da uwar gida. Idan an tafi an dawo wani wata 3 kuma sai a kuma ɗaukar cikin wancan biyu da su rage, sai a kuma ɗaukar ɗaya. Ita dai kujerar uwar gida tana nan. Kuma haka ya kamata maza suna yi, amma da yawa sai ka samu ai yana daga cikin kishin da mata suke yi. Wannan ita ce mataka da ka fara aure, amma dalilin kana ma neman wata ba ma ta shigo ba, sai ka fara rena ta. Kaga ya kamata ka girmama ta a matsayinta, ita ce ka fara rayuwa da ita karon farko a matsayinta na budurwa, a matsayinta na saurayi. Ka ba ta kujera, ita ce uwar 'ya'yanka ta farko. Amma a wani sai ya fara wulaƙanta uwar gidan tukuna, tun wai wancan ma bata shigo ba. Kaga ya za a zauna lafiya? Kuma ya za a yi don Allah ke ba za ki tashi tsaye ba? Kin ga dole ki tashi tsaye, sai dai ba irin tashi da ya shiga bokaye ba. Dan boka wallahi bai hana karo ki kina shi ba, boka ba dan shi. An gane ko? To kaga wannan yana daga cikin rashin adalcin da su maza suke yi. Amma duk wanda zaka nemo ka karo ta shigo, ka gaya mata to uwar gidana fa kar ki rena ta. Tana da matsayi, tana da daraja, ta aure tun ban da komai. Dan duk wanda ya ga zai ƙara aure ai yanayi ya samu dama ya samu. To ka gaya mata uwar gidana tun ban da komai, zallan ni din ta gani ta aure ni. Iya tsuran ni din Aliyu na ta kalla, an gane ko? Ko Usmanu na, zallan ni din ta kalla, an gane ko? Da haka ban buƙatar ki rena ta ko ki ci mutuncinta, duk wani abu nata ina son ki girmama, ki girmama ƴaƴanta, ki mutunta ta. Shi yasa wannan al'adar ma yadda a taso a ƙasar Hausa, ai za ka samu a baya ko su yaran in sun shigo, ita uwar gida yaya suke ce mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ka idan mata uku za ka yi bayan ta, kowace yaya take ce uwar gida. Yaya me za a yi yau?
Yaya ake ciki? Kuma ita take rantar da hukuncin komai, ana ba ta girmanta, kuma su ma suna girmama ta a matsayin babbar yayarsu wacce suka shigo suka tarar. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma yanzu 'yan zamani ne kawai, yariya sai ta shigo yau sai ta nuna miki ba gidan ba naki ba ne. To ya za a zauna lafiya? Eh, ko ba haka ba? Wannan shi ne babbar matsalar. Ta fara wulaƙanta ki, ta fara wulaƙanta 'ya'yanki. Wannan shi ne kuskuren. Kuma daga su mazajen ne tun karan farko, daga su ne tun karan farko. Ya kamata tun kana neman ta ga gaya mata uwar gidanka tana da matuƙar kima da daraja a idonka da mutunci. Annabi tun da Khadija ta rasu, wallahi bai yarda a taba Khadija. Ai wata ran Aisha ta taba kishi, ta ce wai ya rasu, kullum ka tashi kai sai kai magana Khadija, kullum ni magana Khadija na gaji ita, tana kishi. Wai ya Khadija ma ta rasu amma har yau annabi yana magana ta. Annabi ya ce to ki kula da kyau, ki kula da harshen ki. Ba na haɗa Khadija da kowace irin mace. Yawwa, Khadija ta nuna mun soyayya a lokacin da kowa ya ƙi ni. Ta bani dukiyarta, an yi da'awar musulunci, an ƙarfafa musulunci da musulmai a lokacin da kowa ya janye kuɗinsa, ya janye taimakon shi a kaina. Amma Khadija ta ba da dukiyarta da kuɗinta, kuma wallahi ba wanda ya iya nuna wa annabi dan yatsa kam garin Makka sai da aka ce Khadija ta bar duniya. Saboda baka isa ba, duk wanda ka sani yana kasuwanci a garin Makka, billahi allazi la ilaha illa, a cikin jarin shi akwai kuɗin Khadija. Khadija za ta janye kuɗinta tsakanin Makka da Madina, ranar da muku da Allah sai an shiga talauci da tashin hankali. Shi yasa ba laifi ba ne ki yi kasuwanci, amma ki yi mai tsari. An lura? Eh, ba laifi ba ne ki zuna zuwa su ta kina saro kaya da sauransu, amma ki rinka zuwa cikin mutunci da kamala. An gane ko? Kuma ki rinka fitar da zakka, ki rinka fitar da haƙƙin dukiya. Yau kuma ki rinka taimakawa miji ki yadda Khadija ta yi. Ta mai da dukiyarta gaba ɗaya ta koma tashi. Sai abin da annabi ya yi a cikin wannan dukiya. Ke ko ki mai da dukiyar ki tashi. Ba mai amfana da shi sai ki. Shi ne bambancin mu kawai. Da haka kun ga yadda annabi yake bawa mai dalili saboda ita ce uwar gidansa. Da haka duk wanda zai karo aure, ka gaya ma wannan yarinyar da za ta shigo. Wannan uwar gidan naka kar ta kuskura ta taba maka ita. Kai baka girmama ta ba, ba za ta baka sa ta girmama ta ba, wallahi ba za ta ga girman ta ba. Amma ka nuna akwai fa wanda Allah ya kiyaye. Akwai fa wanda tun yana zuwa fira gurin wacce zai karo, zai riga ga mata kai ai na gaji yarinya. Ai wallahi dole ba ta sa kara yarinya da ba ta mutunci. Sai ya gama bata ta tsaf. Sannan ba ya shigo da ita. Ko da zai shigo da ba ta ganin ta da mutunci ko ɗaya. To ya za a zo na lafiya? To da mazaje ne sai mu buɗa sosai akan wannan kamar, amma tun da mata ne mu ci gaba da karatu. Amma ai na san kun ji daɗi ko? Kharaj na ba ina gure ki. Qalat Aisha tace fa kharaja sahami fa kharajtu, sai a fita da ni, wa zalika ba'da ma anzal hijab. Wannan gaba ta biyu kenan. Wannan kuma hukuncin wannan abin ya faru ne bayan an saukar da ayar hijabi. Ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kun san na gaya muku kafin wannan ayar da ba a sa hijabi. Ai na gaya muku a nan ko? Ba a sa hijabi. Yadda na fito din da haka mata suke fitowa. Sai dai kawai ki fito ga kinan gundarin ki. Da haka ai da kun kalli abu ga babu ƙari ai. To wannan ya faru ne, an yi wannan tafiyar ne bayan an saukar da ayar hijabi. Nan Aisha tana so ta gaya miki bi ma'ana mace sai ta yi shigar da na mutunci na musulunci ake tafiya da ita. An gane ko? Yauwa, wannan ma wata gaba ce ta musamman. Sai ta ce fa ana uhmilu fi haudaji. Ta ce ni kuma na kasance ana ɗauke da ni a cikin haudaji. Idan aka ce haudaji, wato ainihin shine wani irin rumfa da ake yi bayan raƙumi ko doki, wanda ake yi ta za a ga kamar ɗaki, kamar bukka haka. Za a rufe ta da kyalle sama da sama da ƙasa da kuma gefen ta gabaki ɗaya za a yi mata ƙofa. Mata da yawa aka fi ma wannan don a karrama su, don a mutunta su. Sai ya zama na mai jan raƙumin dokin daban, an gane ko, masu jan shi daban. Ke kuma da ake ja kina cikin wannan ƴar haudaji din, wannan bukka din, wannan ɗan wato ainihin ɗakin da yake bayan raƙumi ko doki, kina ciki a kulle, babu wanda zai maganki, balantane ya magana da ke. Kun gane kuwa? Wanda idan kuna kallon TV kila ƙasashen China har yanzu suna wannan abu, suna da shi har yanzu wajajen ƙasashen China.
Za ga an ɗan yi ɗan wannan abu a baya, kuma an ɗan yi gurin zama, wurin aka yi na mutum ɗaya ko biyu haka. An fahimta ko? To tana da wannan nata da kuma mai jan raƙuminta wanda take kai ko kuma wanda ake ɗauke da ita. To tana cikin wannan haudaji nata. Wa unzila fihi, sai ta sauka a cikin shi. Fasirna, fasirna, sai muka tafi, hatta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min gazwati, muka tafi wannan yaƙi har annabi ya ƙare yaƙi, a gama yaƙi, yanzu za a dawo gida. Wa qafala, muka juyo, shi ne wa qafala ai waraja wada nuna min almadinati, muka kusanci garin Madina. An gane ko? Azana lailatin birrahil, sai annabi yasa aka yi shela, aka yi sanarwa birrahili game da wato ainihin a gargado, a karkado domin a tafi wato ainihin zuwa gurin da ya kamata a huta. Faƙumtu hina azanu birrahili, sai wato ainihin na miƙe lokacin da aka yi umarni da aje gurin da za a tafi domin a huta. Lafazin wato ainihin azana lailatan birrahil, wato dare ya shigo. Mun gane ko? To yanzu annabi ya yi umarni da a tashi cikin wannan dare a irin fitan nan ta sammako domin a fita zuwa ina? Zuwa wato ainihin wani guri da annabi yake so a je can sai a huta kafin a kuma karasa a shiga gari. Azana lailatan bin rahim fa qumtu hina azanu, sai na miƙe lokacin da aka yi wannan shelar da ni da wato waɗanda suke jana. Fama shaitu hatta jawazatul jaishi, sai naka wuce gaba har na wuce rundunar yaƙi gaba ɗaya. Bi ma'ana an yi umarnin a tashi, sai ta riga kowa tashi a matsayin ta na mace, kuma tana da wani lura take so ta gabatar a gaba, sai ta hau suka yi gaba suka wuce rundunar yaƙi gaba ɗaya. Hatta jawazatul jaishi falamma qadaitu sha'ani, lokacin da na gama al'amari na, inji Aisha. Falamma qadaitu sha'ani, lokacin da na gama sha'ani na, inji Aisha, aqbaltu ilayya rahal, sai wato na fuskanto domin na hau abin hawana. Fala mistu sadri, sai na shafa kirjina, inji Aisha, hatta jawazat, haka ne kuwa, sadri fa idza aqadi aqidi aqadalli, sai ga wato ainihin sarkar wuyana min juz'in ko haka ne asfar, wato sarka ce wadda aka yi ta daga wani ɓangare ko kuma wato lu'ulu'u ko kuma azurfa. To ta taba sai ta kaji kadin kaza, wannan sarkar ta riga ta wato ainihin tsinke, ƴaƴan sun zube. Ba sarka bace irin taku ta yau, an gane ko? Sarka ce irin wanda ɗazu na cin sunanta ba da nake nazari kuma yanzu na manta. Ina hajiya? Hajiya, wannan abin da kuke ratayawa na masu kulale, mai sunan shi? Ba shi ba.
Jajaye.
Sarka ta daɗin nan can mai wani jaja jaja haka da wani. Na? Murjani. Bayan murjani ma yana da wani suna. An gane ko? Wanda da su a tsakiya. Tsakiya. Yawwa, tsakiya ta yi. Hajiya, tsakiya ko? Yawwa. Tsakiya. To, ta taɓa kawai sai ta ji ashe ta tsinke, ƴaƴan sun zube. An gane kuwa? Faraja'atu, sai na dawo inda na yi wannan lalurar tawa. Falta mastu aqadi, sai na wato ainihin je ina neman sarƙata da wannan ƴaƴan tsakiyar da suka riga suka zube, wato ainihin na ina neman su. Fa habasani ibtiga'u, neman wannan tsakiyar sai ya tsare shi ne fa habasa. Wa aqbala rahab, sai kuma wannan jama'a da na riga na wuce suka fuskanto, alladina kanu yarhaluna bi ma'ana sai jama'an da suke ɗauke da raƙumina da kuma wannan bukka da nake cikinta sai suka wato ainihin taho. Fahamalu haudaji, aka ɗora wannan rumfar tawa fara haudaji ko farahaluhu ala ba'iri, suka ɗora ta akan wannan raƙumin da yake ɗauke da wannan ita rumfar ko wannan gidan, allazi kuntu arkabu, wanda na kasance ni ina hawan shi.
Wahum yahsabuna anni fihi, su kuma sai suka yi zaton da suka matso da shi inda nake na haure, tunda su karan kansu ba a ɗora musu damar, ba su damar su yi magana da ita ba, kawai dai masu yi mata hidima ne. Sun matso da raƙumi, suka ɗora wato ainihin wannan gida nata akan raƙumin, suka gyara, suka ɗaure inda ake ɗaurewa. Sun yi tunanin Aisha ta shiga ciki. An gane ko? Shine wahum yahsabuna anni fihi, sun yi zaton lalle ni ina cikin sa. Kuna gane kuwa? Wai jama'a, kuna tare da ni? Sun yi zaton Aisha ta hau kan wannan gida nata. Qalat Aisha, sai ta ce, wa kanatin nisa'u, matan Larabawa sun kasance a wancan lokacin, ba yanzu ba da suka ci addajaja. In zaka khifafan, a lokacin mata sun kasance wato ainihin khifafan, ba su da nauyi, sirara da iri na ƴan shafalle su, ba su da nama, ba su da koshi. An gane ko? Ba su da abin nan sosai mata a wancan lokaci, amma musamman da Larabawa. Kaga ne yanzu ba haka suke ba ko? Saboda cin kaji da ake sosai. An gane ko? To haka suke billa billa haka, ba su da irin ƙarfin nan sosai, ba su da wato ainihin kiba, shine khifafan. Lam yahbilna ko lam yahbilanna, mata a lokacin wato ba su da kiba, ba su da koshi. Walam yaghshahunna allahama, nama bai riga ya lulluɓe su ba, sun koshi, sun yi nama. Sai ta ce inna ma ya akulnal alqa, a lokacin kawai mata suna cin abin da ake ce mai cikui ne, ba wani abinci ba ne lokacin irin yanzu na zamani. An san cikui ko? To ba su da wani abinci da ya wuce wannan a lokacin, shine allaika kenan, al-laqa, mun gane ko? Ko alqa min at-ta'am, na daga abinci. Fala yastankiru al-qauma saqal haudashi. Da haka mutane na da suke jan wannan raƙumi ba su gane cewa ban hau wannan raƙumin ba. Hina rahaluhu wa rafa'uhu, lokacin da suka ɗauko shi suka ɗora akan raƙumi wannan gidan nawa, to ba su yi tunanin ban hau ba, domin ban da wani nauyi da in na hau za su gane na hau. Saboda Aisha a lokacin ba ta da nauyi kwata-kwata, kuma gashi dama ƙaramar yarinya ce. Fa ba su jamala, sai suka wato ainihin tura wannan raƙumi ya tafi. Wasaru, suka ci gaba da tafiya, kuma Aisha ba ta nan, ta tafi neman wa? Ta tafi neman tsakiyarta. Wajadat aqdi, Aisha ta ce sai na zo ko naka samu tsakiyata inda ma safarar jaishi, lokacin kuma mayaka sun riga sun wuce, yanzu an bata ita kadai. Fatitu manazilahu, sai na dawo masaukinsu, bi ma'ana inda doki raƙumi na yake da kuma gidana, sai na dawo. Walaysa biha minhum da'in wala mujibun, tace a gurin da na zo gurin waɗannan mayaka da kuma tawaga, babu wanda zan kira ya amsa. Sannan kuma walaysa da'in, babu wanda zan kira, wala mujibun, in ma na kira ba wanda zai amsa. An gane ko? Shikenan bai ta yi fata yan mamtu manzili allazi kuntu fihi. Aisha sai ta koma ta ka zauna a masaukinta, a gurin da dama can a nan take. Sai ta koma kawai ta kama bacci, sai ta kwanciyar ta. An gane ko? Fazanantu, ta ce na yi tunanin annal qauma, lalle mutane sayaf iduna ne, za su wato ainihin bincike ne, ma'ana za su fahimci in an kai wata gabar tsayawa kila ba na ciki, fayarji'una ilayya, sai su dawo su ɗauke ni. Shi yasa sai ta koma ta zauna. Na akwai wata hikima, an gane ko? Idan ka bata ko ka kasa gane guri, ko kuma sai ka dawo inda ka bata ko inda an ajiye ka. Duk wanda ya zo neman ka zai dawo inda ya san an ijiye ka. An gane ko? Yau kuma wanda yana da wata ka'ida na wata giya, idan kai tsintuwar abu a nan last gate, to kar ka kai shi kuma edu kana cigiya. An gane ko? Sai ka bar shi a nan inda ya kwance shi ne shi ana sa ran ya dawo. Da haka sai Aisha ta zamanta a nan gurin, tana tunanin idan sun je sun duba ba ta ta yi wukila su dawo su yi wa su ɗauke ta. To fa baina ana jalisa, Tace ina nan ina zaune fi manzili a masauki na, galabatni aini fanimtu, sai idanuna suka rinjaye, fanimtu, sai bacci ya ɗauke, sai dai kwana. Iyayena dan su gane ko na farko dai saboda ko za a biyo tawaga, na biyu ko mayaka za su yadda wani kaya nasu a tattaro shi don a taho da shi, na biyu ko kuma kila wato ainihin mantawa da wani abu ko wani abu makamancin wannan. To shikenan, shi Safwan bin al-Mu'til as-Sulami yana daga cikin waɗannan mutane waɗanda suke biyo bayan runduna. Fa adlaja, an gane ko? Fa adlaja, tun da dama kun ga an fito ne cikin dare ai. Fa adlaja, shi kuma sai iyo sammako, shine adlaja. Fa asbaha inda manzil, sai iyo sammako ya kawo inda nake, wannan gurin da suka banni, sai iyo sammako ko da gari wa shi kuma ya zo wannan gurin. Tun da dama kun ga an fita da irin akhirin laili ɗin nan, kamar yadda malamai suka ce irin ƙarshen daren nan ne annabi ya ce to a tashi a fita. To shi kuma ya zauna a can inda aka fita, ita kuma Aisha kar kuma ta riga su wayo gaba, sai dai ta tsaya wani guri ta ga buƙatar ta, haka suka zo suka wuce ta. Kuma tana ne dawowa ta hau abin hawanta don har an gyara, har ta taho da niyyar hawa, sai ta taɓa sarƙarta, sai ta ji ta tsinke, sai ta koma ta ɗauko. Su kuma mutanen da masu dokin ta da gidan da take ciki sun yi taron ta hau sun yi gaba. Shi kuma Safwan bin al-Mu'til as-Sulami lokacin bai taso ba, domin shi yana cikin waɗanda suke tsayawa sai runduna ta yi nisa su taho. Da haka da ya taho, an gane ko, ya yi sammako ko da gari iwaye sai ya zo nan gurin da Aisha take a zaune. Fara'a siwadu insan, sai ya hangi duhun mutum, sai ya ga duhun alamar ɗan adam, alamar mutum. Na'imun, yana bacci. Fa'arafa ni, sai ya gane wannan ai Aisha ce. Aisha tace sai ya gane ni hina ra'ani, lokacin da ya ganni. Wa kana yarani, dama ya kasance ya san ni qabla an yudriba alal hijabi, kafin a saukar da ayar hijabi dama ya san ni, an gane ko? Dama ya santa tun kafin ta farawa. Irin wannan ne da zaka ga ya san ki tun ma baki girma ba, an gane ko? Kasu akwai waɗanda zaka ga sun san tashin ka, sun san komai naka, duk yadda kisa hijabi, kisa niqabi, suna gane ki. Haka ne ko ba haka ba ne? To dama ya riga ya santa tun kafin ayar hijabi, don ana ya saba ganin ta ba hijabi tun tana karama. Eh, ka san ka samu wata tsohuwa ko in ta so rena ka, sai ka shigo ta ce, "Ah, ka ga yaro ya girma nan, uwar shi nan mu muka kai ta daki." Wai bai zuwa kai wani yaro, uwar ka ma yaro ka ce ita ma yarinya ce a gurin su. Ka gani ko nan take kawo mana kaza ake kaza da sauransu. Sai ga ana to da haka ya riga ya san ta ne tun kafin yanzu, an gane ko? Kun ga ai ba zai wahalar gane ta a cikin hijabi ba. Kuna tare da ni ko? To ina ne? Fastai kaza bistirja'ihi, Aisha sai ta farka da istirja'insa. Me istirja'i? Na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana gane ai Aisha ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din, fastai kaza, ita kuma sai ta farka. Me ya farkar da ita? Inna lillahi da yayi. Kun gane kuwa? Kun ga ba ta jikin da ita yi ba, ba ta da ita je yi ba. Da ya gane Aisha ce sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan inna lillahi da i kawai sai ta firgigi, sai ta farka. Hina arafani, lokacin da ya gane ni, Aisha ce fa kammartu wajhi bi jalabibi ko bi jalbabi. Aisha ce sai na wato ainihin lulluɓe fuskata da jalbab ina, shine mayafina, sai ta rufe fuskar. An gane ko? Tunda kun san dama ai ita almar'atu kullaha aura illa alwajha wal kaffai. Ta fuka mace dukkan ta al'aura ne, fuskar ta kawai da tafin hannunta ne wanda yake ba al'aura. To ta haka yana wannan inna lillahi da ta farka a waje ko to su shigo ciki, tana farkawa to ko kashi take ne?
Tana yi.
Tana yi.
Kamar take. Idan ta ne ba.
Na ɗauke gaba. Ba nan ba ne, wajen An gane ko? To mu koma kan littafi. Wanda ba sa ji su shigo ciki. Ni kai na ai sidika ne ko? Da haka yana gane ta, an gane ko? Sai tana farkawa, sai ta ɗau mayafinta, sai ta rufe fuskarta bijalbabi. Fa wallahi, Aisha ce, na rantse da Allah, ma kallamani bi kalimatin, wallahi bai mun kalma ko ɗaya ba, bi ma'ana bai mun magana ko da kalma ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalimatan gairi istirja'i. Tace wallahi ban ji wata kalma guda ɗaya ba da yayi mun bayan wannan istirja'in da yayi. Bai magana da ni ko ɗaya ba bayan cewa da yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace wallahi ban ji wata kalma daga gare shi ba. Allah sarki Aisha. Hina anaja sai na hina hanaka, lokacin da ya zo sai ya wato ainihin gurfanar da raƙuminsa, ai anaka rahilatu, abin hawansa, sai ya dukar da shi. An gane ko? Yana zuwa inda take, tunda yanzu an manta da ita dama, don me ake barin irin su? Dan mantuwa. Haka ne ko? Ko gudun ko ta kwana. Sai ya dukar da raƙuminsa. Aisha ta ce fa waqi'a ala yadiha, sai na taka wato ainihin kafar wannan raƙumar, fara kiftaha, sai na hau wannan raƙumar. An gane ko? Fantalaka ya kudu bi arrahila hatta a ce da. Sai wato ainihin ya taho da ni, na hau kai wannan raƙumar, ya taho da ni har muka zo muka samu wato ainihin wannan runduna, muka cin mata ta yaki. Kaga yanzu da ya taho sai ya tukar da raƙuma, Aisha ta hau kai. An gane ko? Yanzu kaga idan akwai wani abu kila za a ce wato ainihin ya goya ta a raƙumi kuma ba muharramarsa ba. Haka ne ko ba haka bane? To wannan kuma ai shine abin da ake ce mai ittikhadhu akhaffu darraini, ko ba haka bane? Wato aula, idan aka samu abubuwa guda biyu, kila dukkanin su haramun ne ko ma dukkanin su kafirci ne, amma ya zama maka wajibi sai ka yi ɗaya a ciki. An fahimta ko? Me ake dubawa? Sai ka duba wanne ne ya fi sauƙi, sai ka ɗauka ka yi shi a matsayin lalura, sai ka bar wanda ya fi zama mafi girma. Yanzu ya baro Aisha a gurin nan, da ya ɗauko ta ya taho da ita, don Allah wanne ya fi? Ɗauko ta ya taho da ita shine laifi, ko ya bar ta a can shine laifi? To wanda ba zai ce maka dalilin wannan aizu na suka yi, ai bai halatta ba, ba muharrama shi wanda ya kuma ɗauko ta. An gane ko? Shi kuma a daidai lokacin fa matar shi tana hawa a okada. Kuna hawa ko da ko ba ku hawa? To waye halatta miki hawa mashin? Wannan da ki hau bayan shi ya koya ki kanin babanki ne? A'a, ki amsa mu.
Lalura ne, malam.
Okay, to ke ce kike da lalura, amma Aisha ba ta da lalura? Ita ba ta da uzuri? Ku gaya mun me ya kamata Safwan abu a lokacin Safwan me ya kamata yi? Akwai abin da ya kamata yi bayan wannan? To ya ɗauko ta saman raƙumi. Ya ɗauko Aisha ya taho da ita hatta a tainal jaisha, har ya cimma, ya dinga gudu har sai da ya cimma waɗannan mayaka. Ba da ma nuzulu Maugirina, bayan sun sauka a wani guri da ake ce mai Maugirina fi na harin zihari. Wato Maugirina wani gurin hutawa ne da ake hutawa da rana. An gane ko? Don haka sun yi fitar safiya suna nufin su cimma wannan guri. Shi a gurin ne da matafiya suke hutawa su yi bacci na rana, bacci da ake ce mai kailula. Guri yana da ɗan sanyi kuma yana da 'yan bishiyoyi haka da ake hutawa. To don haka ya dinga gudu har sai da ya cimma sahabbai a wannan gurin da ake ce mai wato ainihin Maugirina fi na harin zahiri, a lokacin wato ainihin lokacin zafin rana. To daga wannan lokacin ne fa halaka man halaka fi sha'ani, waɗanda suka halaka suka halaka cikin al'amari na Aisha. Tun daga shi yanzu an ga Safwan bin al-Mu'til ya taho da Aisha a bayan sa, ya rugoyo ta a bayan raƙumi, kuma ya shigo da ita da rana.
Daga nan ne fa masu halaka suka halaka, matsiyata suka zama suka fara yada, wanda kuka har yau akwai waɗannan halaka. Akwai su ko babu? To kun ji nan da aka fara. Daga nan ne suka halaka, aka kama yada maganganun da aka kama yada. Wa kana alladhi tawalla kibrahu, ko makan takarda, wanda ya kasance ya jibinci wannan al'amarin na yada cewa to shikenan gashi nan ka gani ko shi ba kanin babanta ba, shi ba wanta ba, ko me ya hada shi da ita oho, gashi nan ya ɗauko matar annabi, amma an gaya muku. To wanda ya fara yada wannan, ya jibinci wannan al'amarin shine Abdullahi bin Ubayyu bin Salul. Allah ka tsine mai albarka. Shine shugaban munafikai. Aisha ta ce faqaddimtul Madina, sai muka gabato garin Madina. Bayan daga nan wannan, daga wannan masauki baki ne matsala ya da shi kawai sa shi ciki na ai sauti dai yana isa ko mun ko na social media ba mu da matsala da yau mutan garin ne. Faqaddimtul Madina, sai muka wato ainihin gabato garin Madina. Daga wannan guri kuma dama da suka dan huta sai kuma a taho garin Madina. Fashtakaitu ina qaddamna shahara, sai na yi rashin lafiya. Ishtaka fashtakaitu, Aisha ce sai na yi rashin lafiya ina qaddamna shaharan, lokacin da muka gabato Madina sai na yi rashin lafiya tsawon wata ɗaya. Aisha ta kai wata ɗaya bata fita ko ina ba, tana fama da jinya saboda wannan wahalar tafiya da wasu abubuwa, sai rashin lafiya ya same ta tsawon wata ɗaya. Wannan su yufiduna fi qawli ahli al-ifki, mutane kuma suna ta kutsawa cikin wato ainihin maganganun masu kirkirar ƙarya. Kaga kazafi abin da yake haifarwa, ka gani malam, suna ta kutsawa. Wala ash'uru bi shay'in. Aisha lokacin tana gida ba ta lafiya, tace ni ban san komai ba, ban ji komai ba, tunda tana gida bata fito ta mu'amala da mutane ba, balanta ne ma ta gane ana zarginta da wasu abubuwa. Ka san da yawa waɗanda ake zargi, ana nan ana zargin ka, ana ta maganganu akan ka, kai har yanzu ma magana bata zo kunnen ka ba. Sai a yi wata wata da watanni ma ana zargin ka, kai baka ma sani ba, ko ba haka ba ne? Sai dai a ci cewa wai wani kaza, kai maganar ma bata zo kunnen ka ba. To tana gida wata ɗaya tana fama da jinya, da haka bata san me yake faruwa ba. Tace la ash'uru bi shay'in min zalika hatta kharajtu ba'da ma wato ainihin naqihitu. Tace sai na fito a wata rana bayan na warke. In aka ce naqihitu ko naqahatu ko a naqihitu haka yake naqihit. Idan aka ce naqihitu a larabci shine mutum idan yayi zazzaɓi ya dan warke amma bai gama warkewa gaba ɗaya, ya dai dan samu sauƙi haka da zai dan iya mu'amala, kun da gane ne ko? To sai a ce naqihitu kenan. To ta dan samu sauƙi, bata warke ne gaba ɗaya ba, amma ta samu sauƙi, sai ta ce to bari ta dan fito. Wa kharajtu ma'a Ummu Mus'ih, sai ta fito da wata mata da ake cewa Ummu Musdah. An gane ko? Da ita Ummu Musdah wato ainihin qablal manadi ta fito da ita, wato qiblal manadi sun tunkari wani guri da ake cewa manadi, wa huwa mutabarriza mutabarrizina. An gane ko? Mutabarrizana ko mutabarrizina. Ta fito da wannan mata zuwa ga wannan guri da ake ce mai wato ainihin a mutabarrizina, ko kuma wato ainihin wannan guri da ake kira almanadi ko almanasi. Wannan guri wani guri ne da yake gefen garin Madina, wanda wato ainihin al'adar Larabawa a lokacin ba sa yin toilet a gida, ba sa yin gurin biyan buƙata a gida, kamar yadda har ta wasu ƙauye ko har yanzu ana yin haka ko, amma dai sun yi ƙaranci kaɗan. Ba sa yin toilet a gida, sukan yi toilet ne outside ɗin gari kawai. Sai dai in kana jin toilet sai ka fita wajen gari, ka yi nesa da gidaje, sai ka je ka biya buƙata. Waɗanda suka zauna ƙauye ƙauye ku sun san haka, an gane ko? Sai dai ku yan Abuja kila ba ku san haka ba ko? Eh, kuma irin wannan biyan buƙatar ta fi ina wanda su zauna ƙauye jiya ina ki zauna ƙauye. Irin wannan biyan buƙatar za ka samu ya fi samar da nutsuwa da abin nan irin ba sama da a gida.
Waɗanda suka yi suke mutanen ƙauye sun gane me nake nufi. An gane ko? Saboda iska na bugun ka gabas da yamma, kudu da arewa, sannan in ka abin da sai ka dan matsa nan, an dai gane me nake nufi. An gane ko? To da haka sun fito da mu wannan buƙata da ita da wannan matan ake ce mata Ummu, wato ainihin a Ummu wane? Mustahi. To ita Ummu Mustahi dalilin tare suka fito tare su biyu. Sannan kuma ita Ummu Mustahi 'yar uwa ce ta Sayyidina Abubakar, suna da relationship, an gane ko? Kuma akwai ɗanta, akwai yaronta da yake aiki a gidan Sayyidina Abubakar, bi ma'ana a gidan su ita Aisha din. Kun lura? Fagasartu fa'athartu Ummu Mastahi fi martiha. Ummu Mastahi sai ta kai tuntuɓe, an gane ko? Ga wani dutse sai ta ɗan faɗi haka. Da ta tashi sai ta ce, faƙalar sai ta ce, ta isa Mustah. Sai ta ce tur ko tur da wato ainihin Mustahi, ko kuma Mustahi ya taɓe ya yi asara, shi ne ta isa. Ku gane ta wani hadisi ta isa abin dinar ba? Wato ainihin Mustahi ɗan nata kenan, suka ce ya yi asara ya taɓe. Faƙalat laha, sai Aisha ta ce da ita, bi isa ma qulti, tur da abin da ke faɗa, ya zaki tsine wa ɗanki, ya zaki ce ɗanki ya taɓe ya yi asara? Sai ta ce a tasbina rajulan shahida badaran, in ji Aisha kenan. Aisha ce zaki zagi yaron da mutumin da ya halarci yaƙin Badar, domin shi ɗan shi Mustahi yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin wa? Yaƙin Badar. Kuma ƙa'ida ne duk wanda ya halarci yaƙin Badar ɗan ina ne? Ɗan ina ne? Ban ji ba, ban ji ba. Duk sahabin da ya halarci yaƙin Badar ɗan aljanna. To shi Mustahi yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Sai kuma ga yanzu ga maman shi ta ce tur da shi, Allah ya tsine mai albarka. Sai Aisha ta ce haba, ya zaki tsine ma yaron da, ya zaki zagi yaron da ya halarci Badar, da shi aka yaƙin Badar? Kuna tare da ni? Qultu qalat, sai Aisha ta ce a qalat, sai ita Ummu Mustahi ta ce ha ai intahu alam tasma'i ma qala? Ta ce haba kai can ki Aisha, shin baki ji abin da shi Mustahi yake faɗa ba ne? Baki alam baki da labarin abin da yake faɗa ne? Baki ji maganganun da yake yi ba? Qultu, aya ta ce wa ma za qala, shi Mustahi me yake faɗa? Fa akhbartani, Ummu Mustahi sai ta bani labari bi qauli ahlil ifki, da maganar waɗancan masu zargi da suka fara zargi tun ranar da suka same ni na taho da Safwan da safe ko kuma da ranar Allah. Sai wato ta ba ta labarin ai ya yaɗawa yake a garin Madina cewa ke mazinaciya ce, wai wasu na kuka yi da ke da Safwan. Dan ita wannan da matar da suka taho tare. Sai ta ce ai ga maganar da yake a ya ce ai zina kuke yi, ai zina kuka yi. Kun ga ita dama watan ta ɗaya a gida ba ta san me ke faruwa ba. Ashe magana tana ta zagaye gari, tana ta kewayawa, tana ta zagayawa. To yau gashi ta zo gurin kunnan Aisha. Fastattu mardan ila mard. Wannan magana sai ta ƙara min rashin lafiya akan wanda nake da shi. Allahu akbar. Dama kun ga ai bata gama warkewa ba. Ta dai dan samu sauƙi ne na jinya ta fito. Ta dan shakata ko ta dan je ta lalurar ta dan wata, ta dan samu iska. Kaga mara lafiya ya dan warke yana dan sai dan zo ya dan sha iska. Wannan magana sai ya ƙara ma Aisha rashin lafiya akan rashin lafiyar da take da shi. Ko ke ai zaki rashin lafiya, ko ba haka ba? Daga taimako yanzu taimako kuma ya zama wani abu daban. Allah ka kiyaye. Sai me? Ina gurin? Falamma dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya shigo guri na, tsira da amincin Allah sallallahu a gare shi. Qultu, Aisha sai ta ce, ata'azina li ya Rasulullahi, zaka yi mini izini an ati abawayya, in tafi gidan iyayena? Zaka min izini in koma gurin iyayena? Karatun zai gamu kuwa? Na'am? Kuna jin daɗi ko? A ta'azana li, annabi ya ce shin Aisha ta ce za ka yi min izini an ati abawayya, in zakke ma iyayena, in tafi gurin iyayena?
Ta ce wa ana uridu an atayaqqana al-khabar min qibalihima. Ta ce abin da yasa ina son in tabbatar da labarin ne ta fuskar iyayena, in gane ce su ma sun yarda ko ba su yarda ba, tunda shi inda wannan Mustahi din ai a gidansu yake ba. Kun gane ko? A gidansu Aisha yake, domin yana yaro Sayyidina Abubakar ne. Kun ga daga inda zugi ya fito, daga inda aka fara yada magana, bayan shi Abdullahi ibn Mas'ud ya yada magana. To sai take so yanzu bari ta je gida ta ji to yadda maganar nan, yadda ita wannan mata ta bata labarin, haka maganar take har a gidansu, kuma iyayenta sun yarda da maganar ko ba su yarda ba, ya matsayin iyayenta game da maganar. Ta ce uridu an atayaqqana al-khabaru min qibalihima, ina son in samu yaqini ne ta fuskar wato su iyayena game da abin da wato ainihin ake faɗa a kaina. Fa azina li, sai annabi ya mun izini da in tafi gida. Fa ji'tu abawayya, sai na je na samu iyayena. Fa qultu, sai na ce, fa qultu li ummi, sai na ce ga mahaifiyata, ya umma, na ce ya mama, ma ya tahaddasu nasu, wai mai mutane suke cewa, wanda labari ake yadawa ne mama? Qalat, mahaifiyarta sai ta ce ai baniyati ko bunayya, bunayyati, ya ke yata, hawwati alayki, ki sauƙaƙa wannan al'amarin akan ki. Ma'ana wannan al'amari ne mai sauƙi a gare ki, ki haƙuri. Hawwini alayki. Sai ta ce fa wallahi, in ji mahaifiyarta, ta ce na rantse da Allah, laqallama kanat imra'atun qattun wadi'atun. Ta ce wallahi laqallama, ‘yan kaɗan ne, kanat imra'atu, matan da su kasance, qattun da ɗai, ‘yan kaɗan ne su kasance, wadi'atun, mata masu kyau, masu wato ainihin kamala. Lafazin wadi'a yana nufin kyawawan mata, an gane ko? Kuma Aisha kyakkyawa ce. Ta ce to ‘yan kaɗan ne daga cikin mata kyawawa inda rajulin, an gane ko, yuhibbuha, wacce ta kasance a gurin wani miji wanda yake santa yake ƙaunarta, wala hada ra'in, kuma take da kishiyoyi maƙiya, illa aksarna alaihi ma alaiha, face sai an yawaita suka da zagi da suka a kanta. Duk matar da Allah ya bata kyau gwargwadon nata kyan, kuma ya zama mijinta yana ƙaunarta yana son ta, wallahi ki sani daga yau ba wai kishiyoyinki ba, mata ma a waje suna can suna kullo miki sharri, su ga dai ya za ki rabu da shi. Ba haka ba ne? Ka ga nan fa akwai wani darasi da ya kamata ku ɗauka. Mama Aisha ta gaya mata ce mace irin ki mai kyau wadda kuma mijinta yake son ta yake ƙaunarta, ‘yan kaɗan ne a cikin matan duniya wanda ba a ƙulla musu sharri. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana ƙulla ko ba a ƙullawa? Allah ka shirya. Yanzu idan ku lura maganar maman Aisha, ku lura da tambayar da Aisha ta yi, ku lura da amsar da mamanta su ta bata. Kenan yanzu ta tambaya ne game da labarin da ake yaɗawa, mai wani labari ake yaɗa, sai maman suke nuna mata ki haƙuri. Ai mace irin ki dole ne a zarge ta, dole a yi mata sharri. Kenan yanzu mamanta kamar ba tana tabbatar da an yaɗa maganar ba, ai magana ta yaɗu kenan. To mu je. Qultu, Aisha sun ce subhanallah, ce ƙarfi ya tabbata ga Allah. Ta ce a wa qad haddasa nasu bi hadha, yanzu haka mutane suke ba da labari da wannan al'amarin. Fa bakaitu tilkan laila, Aisha ta ce sai na yi kuka a wannan daren hatta asbahat, har sai da garin Allah ya waye. Kwana ta yi tana kuka. La yarfa li dam'un, ta ce hawaye bai ɗauke daga gare ni ba har garin Allah ya waye. Har gari ya waye Aisha tana zubar da kuka. Malam, ai kasafi bai yi ba, ai kasafi bai yi ba. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'ar. Wala aktahilu binomin, tace kuma ban samu wato ainihin yin tozali ba da wato ainihin bacci, bi ma'ana har garin Allah iwaye ai ban yi bacci. Summa asbahat abki, haka na waye, summa asbahatu abki, haka na waye gari ina kuka, ji Aisha. Ta kwana bacci bai ɗauke ta ba, idanunta ba su daina zubar da hawaye ba har garin Allah iwaye. To, za mu kwana a saboda lokaci ya yi.
Alama lokaci yayi ko? Eh? Za mu kwana a nan. Kuna da jin yadda zargin ya taho ko? Za mu tashi gobe wada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib. Annabi ya kira Aliyu dan Abi Talib, ya kira Usama, ya ce bari in kira su a shawara da su. Yanzu Aisha ta tafi gida ko bata dawo ba. Da ta tafi can ta zamanta a gidansu. Har zuwa lokacin da Annabi ya kira Aliyu, ya kira Usama, ya yi shawara su. Kaga ai ba zai kira babanta ba. Tunda babanta kaga ina cikin ɗashi ce. Annabi ya kira Aliyu, ya kira Usama, suka fara shawara. To nan za mu tashi gobe idan Allah ya kaddari kai rayuwar mu, sai mu ji abin da ya faru, sai kuma wato ainihin mu ji ƙarshen hadisin, da kuma sannan mu zo mu fassara waɗannan ayoyi da suka wanke Aisha, suka ɗauraye ta daga wannan zargi da ake yi mata. Allah madaukakin sarki karawa Aisha tsira da aminci da yadda baki ɗaya, ƙara kare iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin kawo wannan hadisin, da yawa wasu ba su taɓa jin shi ba. Na biyu kuma, da yawa ba a san meye dalilin da yasa ma ake zargin Aisha ba, ko yau har yau ɗin Shi'a matsiyata suke zagin Aisha ba. Idan aka kawo shi aka warware shi har, to wannan zai taimaka kila daga yanzu idan wata matsiyaciya sanya da zai Shi'a ta sankare ki, an gane ko, tana muke bayani akan Aisha matsinaciya ce, sai ki daure ta da kyau, an gane ko, harka ce ta kazafi. Kun sa akwai zargin da za a yi wa mutum har ya koma ga Allah ba za a daina yin shi ba, ba zai iya wanke shi. Yanzu Aisha ayoyi ne ga sunan kusan guda 18 Allah ya saukar da su i wanke ta tsaf, amma kun ga har yanzu ba a daina zargin ta. Na'am, har yanzu, ko ba haka ba ne? Da haka zargi babu kyau. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, ka tabbatar da mu akan daidai. Za mu tsaya a nan. Abin da muka yi a ciki na daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda bai da kuskure, tunda akwai shi kurakuran, Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka gafarta mana zunuban mu, ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah ka zo da ƙasar mu lafiya, ka zo da al'ummar mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun yi addu'a jiya wa baban malama ko kuma muna tashi malama ya inna ko muna tashi sai ga waya cewa Allah ya kuɓutar da ita, mahaifiyarta da aka kama yankin nasu. Allah ya ƙara kare mu daga sharrin waɗannan masharranta, kuma Allah ya shirya da masu shirya daga cikin su, wanda ba masu shirya ba da cikin su Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Ni haka kadari kifaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A saurara kan uwan tashi. Ayi haƙuri da Allah, kar a tashi. Ke bidiyon.